بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Kamar yadda Allah madaukakin sarki cikin Alkur'ani yake cewa: fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. Alhamdulillah, bayan rana ta faɗi yanzu alhazai sun dufafi zuwa filin Muzdalifa, wani katafaren fili ne da ke tsakanin Arfa da kuma filin Mina, wanda shine Allah madaukakin sarki ya ambata cikin Alkur'ani cewa a ɗunguma zuwa gare shi bayan an kammala Arfa, kamar da na faɗa, kamar da na karanta a cikin Suratu Al-Baqara. Alhamdulillahi, an kammala aiki cikin wato nasara da nutsuwa ba tare da wani rahoto wanda yake mai damarwa ba, in banda abin da aka ji cewa wata alhajiyar jihar Kaduna Allah ya yi mata rasuwa a wajen ƙoƙarin hawan dutsen Arfa, Jabal Rahama. A irin ƙoƙarin can ne Allah ya ɗauki ranta. To nan dai tanti ne daga cikin tantocin Najeriya, kamar da kuke gani can gurin ma tanti ne na jihohi daban-daban da gurare daban-daban, yayin da bisa tsari da ake da shi na taraddudiya, wanda tsari ne da alhaji ba zai fita a karan kansa ba, dole sai in an ba shi dama ko kuma lokacinsa ya yi. Kamar yadda a tsarin bana suka ambata cewa za a ɗunguma ne daga nan zuwa Mina maimakon zuwa Muzdalifa. Ba mu san dai yaya abin zai kare ba, amma dai za a tsaya, za a ɗan yada zango, duba da wasu irin tsare-tsare wanda hakan ba zai ci karo da lamarin shari'a bai, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda imanin da muke da shi akan mutanen wannan kasan cewa duk abin da yake na addini sukan yi ƙoƙari su tuntuɓi malamai gabanin ɗaukan matsaya a kai, saboda yadda Allah maɗaukakin sarki ya ni'imta su da malamai daban-daban. Alhamdulillahi, kamar da kuke gani dai gashi titi ba irin da ba, da kamar da ne sai ga cunkoson motoci, amma alhazai suna cikin wato hemomi daban-daban, kowa yana killace. Bari mu matso muku da waɗannan can a hoto, kun gani ba su da damar motsawa daga inda suke. Wasu suna nan ma, wasu ne suke cikin irin wannan keji, ba su da damar motsawa daga inda suke. Hakan nan ma kun gani wasu suna cikin wannan keji, don ya zamto a fita bisa tsari, kada a fita ana turar reniya, kamar da wani lokaci in aka bar mutane su da kansu su yi. Kamar da muka sani cewa a nan gurin ba za a yi sallar magariba a nan gurin ba, za a jinkirta har sai an je zuwa Muzdalifa. A haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, duk da cewa manzon Allah ya samu jinkiri ƙwarai da gaske, amma haka ya jinkirta har zuwa lokacin. Mu ma za mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda shi ya ce a yi koyi da shi akan lamarin aikin hajjinsa. Khudhu anni manasikakum, ya ce ku koyi aikin hajjin ku daga gare ni, la'alli la ahujju ba'da ami hadha, mai yiwa daga wannan shekaran ba ni ba sake aikin haji. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayan kammala aikin hajjinsa da kwana 81, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa gare. Bari na yi amfani da wannan damar na yi magana da wannan baba. Baba, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ban sani ba ko ka san Sunna TV? Wannan shafi ne na wani gidan talabishin a Najeriya, sunan shafin Sunna TV.
Eh, ina jin sunansa.
To baba, Allah madaukakin sarki gashi ya sa ka kammala aikin haji.
Zahiri.
Yaya kake ji a zuciyarka?
Eh, ina yi wa Allah godiya da Allah ya sa ni cikin wanda ya wannan baiwa ta sauke faralin aikin hajjin bana. Domin ban yi zaton haka ba, domin ina daga wanda jirgi ya tahi ya banni, har ma na ɗebe tsammanin ba zan zo wannan gun ba. Allah ya kawo.
Da kanka ka zo kenan tun da jirgi ya tashi ya barka?
A jirgin na zo da Allah ya kawo ni.
Kai mutumin wani gari ne?
Ni mutumin Gwaran ne, ko mutumin Sare ne, ƙaramar hukumar Gwaram.
Baba, ka san ni kuma daga ina nake?
Wallahi ban sani ba.
Ni mutumin Disina ne.
Allah da iko yake.
Ka san kwaɗan Gwaran dole san Disina.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Ka yi mun addu'a, ka yi wa mutanen yankin mu addu'a.
Insha Allah gaba har ma na Najeriya na yi.
To alhamdulillah, ya san kowa. Malam, kai ko mutum ina ne?
Ni ma ni yaron baba ne ne.
Ah, ɗa ne da baba da Allah.
Ni yaron baba.
Ubangiji Allah ya amsa mana.
Amin, amin.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Bari na fuskanci wannan mutumin ne magana da shi. Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sunan malamin?
Sunan shi Alhaji Musa.
Daga wani gari?
Daga Najeriya, Kaduna, Jigawa State.
A'a, Jigawa a ina?
Dutse.
Dutse cikin gari?
Cikin garin Dutse.
Gadawur?
Gadawur.
Wani irin godiya kake wa Allah subhanahu wa ta'ala yanzu da ka samu kanka gashi ka yi abun da shi ne in baka yi ba aikin hajjin ka zai iya wato gurguncewa?
Gaskiya.
Tunda Annabi ya ce alhajju Arafa.
Wannan gaskiya.
Ya kake ji a ranka?
Alhamdulillah, gaskiya ina cikin farin ciki, ina ma Allah godiya da Allah ya kawo mu wannan rana muna cikin ƙoshin lafiya. Kuma Allah ya ba mu unin nan lafiya.
Alhamdulillah.
To gashi kuma Arfa, sai dai muna addu'an Ubangiji, gashi kuma inda zamu ƙara ma Allah godiya, Allah ya jiyo mana Arfa da ranar Juma'a.
Ku nemo min wani Bafulatani wanda ya sayar da shanunsa ya zo Arfa. Dan jama'a ta ne, ina so lalle na ji daga gare su. A ku nemo mun, kawo mun kashi. Zo, zo, zo. Alhamdulillah. Aljanna za ka zo nema, Annabi sallallahu alaihi. To shikenan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji, kana tare da shafin Sunna Television. Na san kasan television.
A to, ban da ɗauka da
A'a, to Alhaji, ai ɗauka za a yi. Ai mu muna yi ne da mu ɗauka, ai gafarta wala. A ce ba za a ɗauka ba. Wala wal. Assalamu alaikum. Aina huwa? Ga wata malam. Godiya ma Allah subhanahu wataala.
Alhamdulillah, mun gode Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu.
Alhamdulillah.
Kuma Allah ya baiwa ƙasarmu lafiya da zama lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya zaba mana shugabanni na gari.
Amin ya Allah.
Allah ya ji kan magabatanmu.
Amin ya Allah.
Wanda suke da rai kuma Allah ya raba su da iyayensu
Yana da muhimmanci jama'a mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu ci gaba da yi, domin in ƙasar bata zauna lafiya ba, mu ma ba za mu zauna lafiya ba. Aikin hajji ma ba za mu iya ci gaba da zuwa ba. Kamar da kuka fara gani cewa ga motoci na sun fara zuwa don ɗiban alhazai, an buɗe wasu daga cikin keji. Yan uwa mata, kasantuwar darajar da suke da shi da mutuncin da suke da shi da alfarmar da suke da su, su ake gabatarwa. Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, rifqan bil qawarir, ayi hankali da kayan karau, a kula da su. Irin wannan kulawar musulunci ke basu, yayin da maza kuma can an tura su a gefe, kada su motsa sai in mata sun motsa. Allah ya saka. تعال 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 يا أخي، ما اسمكم؟ ما اسمكم؟
بندر الحربي.
أنت من الذي خدموا الحجاج كيف وجدت الحجاج النيجيريين؟
الحجاج شرف لنا. والله مجبور، أحسن ناس. أنا أحب السود وأحب نيجيريا وأحب البشر.
Yace ya same su mutane masu daɗin sha'ani, yana son baƙaƙen fata. Billah.
على راسي.
هذا تقوله من قلب؟
من قلب أقوله. ليش أقوله؟ ما بيننا فرق إلا بالتقوى بس.
Allahu akbar.
ويتقبل الله منا ومنكم إن شاء الله.
Allah ya amsa mana.
ويردكم لدياركم سالمين.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Allah saka da alheri. Alhamdulillah. Baba, wannan Kanawa ne daga kallon zubinsu, ‘yan kasuwa ne. Saboda haka ina neman in samu Bafulatani. Allah ya amsa mana. Ani adkhul. Ani أتحرك شوية. Malam Aminu, bari gashi Allah ya kawo mun kai a hannu. Zo, Malam Aminu, kana tare da shafinmu na Sunna TV kai tsaye, kuma na san kana daga cikin kwamitin da suka yi hidima ma alhazai, musamman ta yada labarai. Ni dai bana cikin ku. Yawwa, amma dai bisa hidima wa alhazai da kuma faranta waɗanda suke zaune a gida, ya sa muke sanar da su halin da ake ciki. Me za ka ce kan aikin hajjin bana?
Wato, a'udhu billahi min
Ga mata malam. Taqabbal Allahu minna.
Magana ta gaskiya, hajjin bana na shekara ta 2022, sai dai mu ƙara gode wa Allah ta'ala saboda an sami kyakkyawan shiri wanda kusan shekaru da dama da suka gabata ba a samu wannan shirin ba. Hadda wannan karan ne Allah cikin iko sai kaddara an zo a cikin National Media Team. Na fuskanci cewar hakika tsarin da aka ɗauka, ita kanta hukumar alhazai ta ƙasa ta yi abin da ya kamata ta yi domin inganta aikin hajji. Kuma idan aka tafi haka, ina da tabbacin cewa cikin
Wannan ba zai hana a samu ɗan ƙorafe-ƙorafe ba, tunda aballahu an yutimma illa kitabahu. Ba wani wanda zai iya.
Dole a samu ƙorafe-ƙorafe saboda an samu shekara 2 ba a zo aikin hajjin nan ba.
Na'am.
To waɗannan shekara 2 da ba a zo aikin hajjin nan yanzu kuma an zo, to dole za a samu wasu inda aka dakata, inda aka yi.
Bari mu je zuwa ga alhazai, na ga suna shiga mota, dan mu je mu ga waɗannan 'yan jarida ne, kuma zan tambaye su kan aikinsu na jarida. Yaya kuka yi reporting ɗin alhazai?
Na abin da suke gudanarwa a wurin. Kuna jin cewa kun gamsar da mutanen gida abin da ya kamata ku yi na ba su labarin halin da alhazai suke ciki?
To, alhamdulillah, sunana Ambassador Aliyu Lawal Saulawa. Kuma kamar yadda ka faɗi, aikin jarida irin wanda kake yi, algafata malam.
Ka ji tsoron Allah ne, wani jarida ne. Ka ji tsoron Allah, ni malamin addini ne, wannan al'amarin addini ne.
Wannan abu da kake faɗi abu ne mai faɗi. Domin ko ɗan jarida 1000 za a kawo a halin da ake yanzu, ba zai iya covering komai ba, amma za a bakin ƙoƙari. Dalili shine za ka ga, akramakallahu, yanda aka shekara 3 ba aikin hajji ba, an samu canje-canje, an samu sabbin dokoki, an samu ƙalubale, kuma akwai nasara. To kaga a duk lokacin da aka ce kuma 'yan jarida suna cura a wuri ɗaya, ba ko ina ba ne za su iya taɓa, amma abin da ya shafi al'ummar su, insha Allahu an samu kashi 80 bisa 100.
To, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Ga wata malai saka.
Ishaq Haruna Hardawa daga gidan rediyo Najeriya.
Globe FM ko?
Haka.
To malam, me zai ce akan aikinsa na ba da labari?
To alal hakika A wannan shekara.
Me sabon labari yanzu da ake da shi a Arfan nan?
A babban labari da ake da shi, hukumar aikin hajji ta ƙasa, kamar duk lokacin da aka gudanar da zaman Arfa, takan gudanar da addu'a ma ƙasa, wanda kuma an gudanar. Har ila yau kuma an samu rasuwar alhajiya daga jihar Kaduna ga wannan rana. Sannan kuma su kansu, wato shi kanshi shugaban hukumar aikin hajji ta ƙasa, Barista Zikirullah Kunle Hassan, ya ba da haƙuri wa ɗimbin maniyata kusan 1,550 da ba su samu damar zuwa aikin hajji a bana ba sanadiyar rashin kawo su, haƙuri da kuma ba su tabbacin
Na gan ku ɗazu kuna ke kun kewaye shi kuna national addu'a. Abin da ya samu mai covering ba saboda bai daga cikin irin tsare-tsaren gidan talabishin ɗinmu. Me a ciki? Maganan gaskiya ce. Allah ya saka muku da alheri. Ko ke mutum a san shi akan sana'arsa ko ga wata wallah.
Wannan haka.
Wai na ce baya daga cikin tsarin talabishin ɗinmu Sunna TV shine yake cewa wai in tsaya. Allah ya taimake mu. Na gode malam. Zo mu je zuwa ga mutane. Na'am. Akarmakalla. Sunan malam? Ambushin mutane nake yi. Kana tare da shafin Sunna TV a yanzu haka kai tsaye live. Me za ka ce na godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala?
Gaskiya muna farin ciki, Allah ya maimaita mana insha Allah shekara mai zuwa.
Amin. Har baɗi ma kana so ka je? Ka yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa tabi'u bainal hajji wal umra, ku bi aikin haji bayan aikin haji don yana kawar da zunubi da talauci kamar yadda ziga-zigin makeri yake kawar da ɓataccen ƙarfe. Rawahu Tirmidhi. Allah ya amsa mana da alheri. Mun gode malam. Na gode malam. Allah saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mata malam, kana tare da shafin Sunna TV kai tsaye. Kai sunanka wane ne?
Sunana Ɗahiru Alhaji Hamisu.
Daga ina?
Daga Gwaram Local Government.
Kai wani kabila ne?
Ni Bafulatani ne.
Makiyayi ne kai?
Ni makiyayi ne.
Shanu nawa ka sayar gabanin ka biya kuɗin aikin haji?
Yauwa, kafin na biya yanzu ba zan iya faɗa ba.
Abin yana maka ciwo?
A'a, baya min ciwo ko kaɗan da na zo na ga wannan gari yadda yake.
Me ya baka sha'awa wannan gari?
Kai, abin da ya ban sha'awa ba zan iya lissafawa ba.
Kamar da me da me?
Kamar ga harkar addinin Musulunci, ga harkar ci gaba ko ina, kai ba zan iya lissafawa ba kawai ma.
Garin ya fi Gwaram kyau?
Gwaram kuma ya fi, ba inda za a haɗa shi.
To na san kayi addu'a.
A duniya ba inda za a haɗa wannan gari.
To Ubangiji Allah ya, na'am.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da zai hijira, shi da kansa sai da ya juyo ya kalli wannan gari. Yace innaki la ahabbil biqa'i ilayya laula anna ahlaki akhrajuni minki ma kharajt.
Na'am, na'am.
Wannan gari shine garin da na fi so. Da ba dan an kore ni daga wannan gari ba, ba zan fita ba. Saboda haka dan ka so wannan gari a matsayin kai na Bafulatanin daji ko na birni ko ɗan Najeriya ko ina kake musulmi, ka kyauta.
Zahiri.
Ka yi addu'a?
Na yi addu'a.
Menene manya-manyan abin da ka roƙa? Na san ka roƙi shanu.
Ainu, na roƙi shanu.
To.
Na roƙi aljanna.
Ka roƙi aljanna.
Na roƙa wa iyayena.
Ka roƙi iyayenka.
Na roƙa wa yarana.
Na'am.
Na roƙa wa ƴan uwa dukkan inda musulmi yake, na roƙa masa zaman lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To Allah ya saka maka da alheri.
Amin, amin.
Na gode malam mutumin Gwaram.
Amin, amin.
Allah ya saka maka da alheri. Ina tare da yawwa. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Nan Allah ya kawo ni gabar malamai.
Shugaban ɗauke-ɗauke ya zo ya kama mu amma na Shugaban ɗauke-ɗauke amma na sunna.
Ka ji tsoron Allah, alaramma ni Allahu akbar. Amma kace sake ɗauke ɗauke Allah ya sai Allah. Bari mu fara da limamin ƙasa.
Dr. Kabiru, ɗaya daga cikin limaman babban masallacin Abuja. Gafata malam.
Allah taimaki babban malam liman.
Daga Abuja kake?
Kwarai da gaske.
Da Maka da Abuja ina yafi?
Eh, ai ina da gani.
Ai ita Ummul Qura ce. Yaya, gafata malam?
Ai ga alaramma ya riga ya ba da amsa.
Na'am.
Eh, alaramma ya riga ya ba da amsa.
Gafata malam.
Ya ce ita Makka Ummul Qura ce.
Wace kalma zaka faɗa wa mazauna gida da alhazanmu mazauna gida na faɗa musu halin da kuka yi aikin haji don su taya mu murna? Wannan rana ita ce ranar biki babba na musulmi, ranar da aka cika addinin musulunci kenan. Shi yasa ana kiran ranar Arfa da gobe a matsayin ranar ko bukunan musulmai. Sannan kuma ga ta ranar Juma'a. Gafata malam, wani irin farin cikin ka a matsayinka na limamin babban masallacin Abuja zaka faɗa ma al'umma?
Ai farin cikin, wato inda ana dariya har kunne, to da sai in ce baki na yana buɗe har kunne.
To Aran ma yayi farin ciki.
Allah murna da farin ciki. Eh, ƙwarai da gaske.
Alam farfesa, ga farfesa yana tsakiyar manyan malamai. Eh, kuma ga dukkan alamu gefensa ga aran ma, ga aran ma, kuma ga shi farfesa kama gaba ɗaya baya mata 'yan Najeriya, tunda har yanzu ba koma yajin aiki ba.
Amma dai shi ma profesa yana ya taya mu addu'ar Allah sa a janye yajin aiki.
Ubangiji Allah.
A taƙaice ya abin da za mu ce, Allah ya sa a ƙara yajin aiki cikin sauri.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Ba mu da abin da za mu ce sai wannan.
Ubangiji Allah saka da alheri. Aramma Nasiru Gwandu.
Masha Allah.
Kowa ya san muryar ka.
Za ka fara da Allah.
Ina zuwa. Aramma ya fito a cikin wannan kafa da jimawa ya tare.
Yawwa.
Aramma.
Sai ba da kira ko?
A'a, za ka fara wannan karanta mana wani daga cikin ayoyin aikin hajji.
Wasu ayoyin hajji.
Eh, musamman ma ayoyin da suke magana akan
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
الله أكبر.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
زد يا رب.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
الله أكبر.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
نعم.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
الله أكبر.
واذكروا
Wala arama. Wala ya ce karasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
الله أكبر.
Jama'a, mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya yi mana ni'ima ya zaɓe mu cikin waɗanda suka zo aikin hajjin bana. Ko kun san cewa ko mutum na da shi ba zai iya zuwa ba sai Allah ya kira shi? Ko kun san cewa tun lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya tura Annabi Ibrahim da ɗansa Ismaila suka yi kwaskwarima wa ɗakin Ka'aba, Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni wa Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah ya ba mu labarin hakan a Suratul Hajji, cewa ya kururuta, ya yi kira, ya yi kuwa cewa mutane su zo. Har ya zo a cikin hadisi, Annabi Ibrahim yake cewa, to in na kiran yaya za a yi su ji? Sai Allah ya ce, a'a, kai dai ka yi kira, amma isarwa tamu ne. Duk wanda kaga ya zo aikin hajji, to Allah ya kaddara kurwarsa a wancan lokaci ta amsa, ko da shi baya nan. Arama, ina aya take a cikin Suratul Hajji?
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
Arama, mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Za mu ci gaba da nuna wa mutane yadda ake jigilar alhazai. Ga alhazai sun yi dafifi a bakin wannan shinge, suna jiran motar da za ta zo ta ɗauke su zuwa Muzdalifa. Bayin Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Inna lillahi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce albakhilu, a'a, ya subhanallah. Na manta, gafarta malam, almajiri ne ni. Ina muku fatan alheri. Baba.
البخيل
البخيل من ذكرت عنده ولم يصل علي. وهذا الحديث ليس واردا هنا، لذلك تراجعت عن ذكره. بارك الله فيك. الله يبارك فيك. Malam Umar Bala shine jagoran mu masu wa'azi da karantarwa. Gafarta malam, kamar yadda muke tambayar mutane, shin sun yi abin da ya kamata? Yaya kwamitinka na wayar da kan mutane da faɗakar da su?
Alhamdulillah, kusan za mu iya cewa kwamiti ya yi aiki, kuma wasu ɓangaren bai aiki ba. Ba don komai ba, saboda kaga kamar irin tsayuwa da aka yi, bai kamata a ce ana kokowa ba. Wanda waɗanda za su suke kokowan nan, idan fa ba su yi wasa ba, ƙarshen ta a nan fa za su bar hajjin su.
Jama'a, kun ji abin da bawan Allah yake cewa? Mu bi a hankali, in ba haka ba za mu rusa aikin hajjinmu. Fala rafasa wala fusuka wala jidala fil haji. Babu rigima a aikin haji. Allah shi taimake mu.
Gurin nan da aka zo abu ne za a yi layi, kowa ya zai hau, kuma motar nan dole duk inda ta tafi za ta dawo. Ba za su bar gurin nan ba sai ko alhaji guda ɗaya an ɗauke shi daga nan.
Na'am.
To me abin kokowa a ciki? Amma a yi ta kokowa, a yi ta kokowa, kaga gashi daga nan ana ganin an samu Arfa ta Juma'a, amma mutane a nan za su bar kuɗin, za su bar hajjinsu.
Insha Allah ba za su tafi da shi.
Sun biya kuɗin su mai kuɗi mai tsada domin su zo su yi aikin haji, amma sun zama watan sun mai da kansu kamar ba su da komai.
Ba komai, ka san murna ce, baƙo ne a guri.
Amma dai magana ta nasiha kullum da ake, a ringa haƙuri, a ringa Abu ne mai sauƙi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In ana tsaye yanzu nan kowa zai shiga. Kowa zai Yanzu gurin nan kafin a ce an ɗauki mutane, mota ɗaya ce fa ta ɗauki mutane, amma yanzu kaga gurin yadda ya sara-sara.
Insha Allah kowa zai shiga. Gaskiya ne.
Saboda haka jama'a a ƙara haƙuri, a ci gaba da haƙuri.
Insha Allah.
Allah da komai.
Ga su nan mota.
Kowa zai tafi, kowa za a ɗauke shi.
Insha Allah, insha Allah.
Inda da ne sai a kai asuba ma ba a Amma yanzu tardiyya ɗin nan gashi.
Ba su ƙwarai da gaske. Tsarin.
Hanya mafi sauƙi minti 30.
Insha Allah, in Allah da.
Allah ya saka da alheri.
Dakta daga Jami'ar Nasarawa a tarayyar Najeriya. Me za ka ce?
Assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, da farko dai ina wa Allah madaukakin sarki
This is your first time?
Yes.
Are you a first timer?
No.
Okay, thank you.
Yes. Ina Allah madaukakin sarki godiya da kuma jinjinawa ga irin wannan dama da ya ba mu a wannan lokaci. Mun gode masa, mun kuma gode masa. Wannan zaɓi ne na Allah maɗaukakin sarki wanda ya zaɓe mu domin mu zama gabatar da wato wannan farilla da ya dora mana, kuma ya kuma kasance daga cikin waɗanda suka amsa kiran Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ba shakka mun gode mai, muna ƙara gode mai, kuma Allah shi karɓi ibadun mu ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mun gode, Dakta, Allah ya saka da alheri. Malam Kabiru.
Allah ya taimaki.
Ka san tun da an kammala aikin abunan Arafa, yanzu babu wani abun da ya rage sai mu dan ci abinci, mu ba wata ibada ta rage mana sai Muzdalifa. Shi yasa ma muka buɗe shafin mu, muka ce bari mu ci gaba da tattauna da alhazai. Na ga wani abu a kirjinka. Ko mene ne ga malam?
Ai wannan sunansa akala. Jaka ce.
Yanzu jama'a da suke Najeriya da wanda suke nan gurin, ina so ku gane ɗabi'ar alhaji. Wannan babban limamin masallacin ƙasa ne, amma inda zai mun izini in buɗe ciki, na san ba za a rasa biredi ba. In kuma liman ya ce ba haka ba, a buɗe, saboda ɗabi'ar yadda za a je guri ne wanda kowa bai da gata, saboda haka kowa shi yake wa kansa gata. Jama'a, assalamu alaikum. Zan buɗe kan na buɗe. To shikenan. Wani mun gode. Kusan musulunci dole lokaci sai da ɗan raha. An sa dama yana daga cikin manufofin aikin haji a zo a ga juna, a san juna. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya gamu da wasu aikin haji, ya zo a hadisi ya ce, "Manil qaum?" Su waye waɗannan? Sai su ce, "Mu ne su wane." Su ma su ce, "Kai wa man anta?" Kai kuma kai waye? Sai ya ce, "Ana Rasulullah." Farafa'at imra'atun gulaman faqalat, "Ali hadha hajj?" Sai wata mata ta daga ɗanta ta ce, "Ya Rasulullahi, wannan ma zai iya yin aiki?" Sai manzo Allah ce, "Walaki ajrun." Na'am, eh, amma ladan naki ne. Shi ya ki sa ka ce wanda ya aiki da yaro shi zai ringa yi wa yaron niyya, shi zai ringa yi wa yaron talbiya, kuma ladan shi za a bawa. Allah shi taimake mu da alheri. Ga wani mai gilas nan.
Bismillah.
Okay. English or Hausa? English, okay. What are you going to say about this Hajj?
Oh, Alhamdulillah. Alhamdulillah. I have to thank God for that made it possible for me to.
I want you to just to increase your voice because.
Okay.
Okay.
I want to thank Allah for making it possible for me to attend this Hajj.
Okay. Firstly, are you from where?
I'm from Jigawa.
From Jigawa?
Yeah.
From Jigawa?
Yeah.
Originally from Jigawa?
No, not originally from Jigawa.
Okay, you are working in Jigawa?
Yes, I'm working Yeah, I'm a doctor.
Okay. Are you a doctor? You are a medical doctor?
Yeah, Alhamdulillah.
okay.
So, Alhamdulillah, as I said, I have been planning for this thing for since 2020, and this year it become a very reality.
Inshallah.
So I have to thank God, Allah for that, and also pray that Allah, whatever we are going to do here, Allah accept it, accept it as
Amin, amin. Make it louder, your voice.
As ibadah. Then I also pray that everyone is there that has been planning for this, may Allah make it easy for them to come for this Hajj. It's actually a very memorable event, and I wish everybody can come at once, but it's not possible. I think everybody has their time, everybody has time, and it will come to a reality. Like you are planning for it and you are struggling, eventually Allah will open way. And I believe that with time.
Do you come with your wife?
No, I come.
Are you pray for her? Do you pray for her? Not for her to come next year?
Yeah, inshallah. That's my next plan. I pray, and I even not only children should be preparing to come anyhow. We all, I pray for riziki. May Allah open the way for us, and everybody of the family should come and enjoy this.
Do you understand Hausa language?
I don't speak much, but I can just.
Have you watched Sunnah TV before?
Sir?
Sunnah TV, have you watched it?
I just
It is an Islamic channel broadcasting in Hausa language.
Yes, I used to. I know it. I know it.
Okay.
I used to listen, but not much of what.
We are all brothers, inshallah. I am from Jigawa too, by extension.
Yeah. Alhamdulillah.
Thank you, my friend.
Thank you.
Thank you. Na ga wani kamar ransa ɓace.
Saboda haka I want to ambush him. Ina so in tuntube shi mu yi magana da shi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Gafata malam, muna tare da kai daga tashar Sunna TV. Muna so, me zaka ce ma Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan ni'imar da ya maka na yau gashi ka samu dama ka sauke Arfa? Muna fatan aikin hajjin mu da naka ya zamto karɓaɓɓe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Muhammad Sani Muhammad. Na zo daga Jigawa State.
Daga Jigawa, a ina a Jigawa?
Dutse.
Dutse ga Dawur. Na'am.
Da farko ina ma Allah Ubangiji subhanahu wataala godiya da ya nuna mana wannan rana a matsayina na zo na soke wannan farali, wanda a raina ban taɓa tunanin a wannan shekarar zan zo Saudiya.
Allahu akbar.
Amma cikin iko na Allah.
Wa masha Allahu kana.
Iyawarsa, sai gashi a yau dai ga ni har na zo na yi Arfa, sauke na Allah godiya.
Allah ya amsa mana.
Amin, amin.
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 Insha Allah, jama'a, hankali, a tafi a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Waɗannan jama'a kenan ana shiga mota, tsammanin wasu ɗauka kamar Najeriya ne za a tafi a bar wasu. No, no, my friend, لا، لا تدفع، لا تدفع، لا تدفع، لا تدفع، لا تدفع. أنا أبغى أخرج وأصور شوية. إيه، أنا تبع الإعلام، إن شاء الله، داري أصور.
Ai wanda ya ƙara tsaye muku mota sai ku zage.
إن شاء الله.
ولا جدال في الحج.
ها؟ ولا جدال، ولا جدال في الحج. Mun fito waje zuwa don mu ci gaba da nuna muku yadda motoci suke kaiwa da komowa da kuma yadda alhazan suke ciki. Irin waɗannan shingaye an yi ne saboda gudun kada a rin. Alhamdulillah. Can I make it just service center? Okay. Look at it. Wannan motocin kenan suna zuwa suna tsayawa a jikin kowane guri. Nan ma duka alhazan Najeriya ne, ban san kowace jiha bace ba dai, amma can ma duka hakan nan abun yake, gida-gida. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا سآتيك يا حبيبي إن شاء الله. دعني آتيك. ما شاء الله، تبارك الله. هذا ما شاء الله. هذا أعرفه منذ 20 سنة. Malam Bashir, na san ka ya kai shekara 20 yau kana yi wa alhazai hidima. Na san ka a matsayin alhazan Bauchi. Tun lokacin na aiki da jihar Bauchi wajen shekara 12 da bari.
Alhamdulillah.
Malam Bashir, yaya alhazai?
Alhamdulillah.
Yau yanzu na aiki da wani gidan talabishin ne mai suna Sunna TV.
Masha Allah.
Kuma yanzu yadda na saka ka nan, ɗumbin jama'a dubbai suna kallon ka kai tsaye.
To, masha Allah.
To, me zaka ce wa mutanen Najeriya?
To, ba abin da zan ce.
Da na san kana zuwa Najeriya, ban sani ba. Wannan ɗaya ne daga cikin waɗanda suke mazauna Hausawa, mazauna Makka, wanda suke wa alhazai hidima. Kuma shi ɗaya ne daga cikin direbobin jihar Bauchi. Kwatsam sai na gamu da shi a haimar da ba ma ta Bauchi ba. Malam Bashir.
Yes.
Me saƙon ka zuwa gidan mutanen gida Najeriya?
To, ina musu fatan alheri. Kuma ina musu fatan a yi sallah lafiya. Kuma ina ma Najeriya fatan alheri.
Masha Allah.
Kuma duk wannan fitinoni da suke cikin Najeriya, Allah kawar da su.
Na'am.
Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya. Yawwa, ba abin da zan ce muku.
Malam, kai ma na san ka a jihar Bauchi. Har yanzu kana aiki da hukumar alhazai ne? As a pilgrim ko kuma ad hoc staff?
La, as a pilgrim.
To.
Staff ne.
Staff ne na ma'aikatan.
Pilgrim.
To, Ubangiji Allah saka da alheri. Ina ne heman ku?
Heman mu lamba 6.
6 can gaba ne?
Eh.
Okay, to alhamdulillah. To a gaida mu mutanen jihar Bauchi, a gaida mu alhazan jihar Bauchi. Allah ya musu albarka duka. Nagode.
Mun yi murna da ganinka.
Nagode, Malam Bashir. Nagode.
Da baka cika mu, alhamdulillah, Allah ya kawo mana kai.
Allah, Allah.
Sadaka kyauta.
To ina gani za mu tsaya a nan gurin, masu kallon mu da sauraron mu, za mu dakata a nan gurin saboda duk saƙon da ya kamata a ce an isar muku, an isar mu ma za mu koma mu je mu shiga cikin layi don mu tafi tare da alhazai zuwa filin Muzdalifa. Ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan talabijin ɗin Sunna TV wanda ba sai na faɗa muku sunansa ba, wani ne a ɓoye, shine yake muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.